Abban Sojoji, littafi na 129. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 129. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bayan sun kammala wayar ya ɗago tare da kallon Marshal Umar ya ce, ya sanar da ni cewa tsakanin minti 15 zai taho tare da allura da kuma medicine ɗinta. Umar ya ce, "Okay, Allah ya kawo shi lafiya." A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Littafi na 128 mun dakata a can, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 129. Ku kwanta a saman gado, ita mara lafiyar a kwantar da ita before doctor ɗin ya zo. Azumi, ki shirya musu breakfast ɗinsu, yanzu haka ma yunwa ce ke cin su, shi yasa masu kai wannan damban. Sai yanzu ma Ammi ta tanka musu saboda tsabar gatanci, maimakon ma a samu wadda zai yi musu faɗa da tsumagiya a zane su, amma kowa ya rufe ido sai lallaba su ake yi. Ɗiyan so kenan, shalelen Abu Sufyan. Miƙewa Izziya ɗin yayi daga zaune da yake, sannan yayi musu nuni da su kwanta. A hankali kowaccen su ta kwanta yadda ka san waɗanda ma suka yi wata ma suna jinya don sun ji jiki. A hankali Hafsat ɗin ta janye Husana daga jikinta ta kwantar da ita. Har a lokacin bata dawo hayyacinta ba, sai faman fari take da idanuwanta, yatsun hannuwanta da na kafafuwanta sai faman kirma suke yi. Haɗa baki Sufawan ɗin suka yi wurin yi musu ya jiki, kafin daga bisani matasan nan suka fita daga ɗakin nasu tare da Ammi da Hajiya Saratu. Ya rage daga SGR sai Marshal Umar, Hajiya Azima da kuma Abu Sufyan da kuma Guggun Katsina sai Hafsat. Azumi ta wuce kicin don ma ta shirya musu breakfast ɗinsu. Within 15 minutes Dr. Imran ɗin ya ƙaraso gidan. A cikin motar shi ya zo, tun da a waje ya haɗu da Dr. Harris ɗin tare da Kanal Yusuf a tsaye. Dama shi suke jira. Fitowa ya daga cikin motar, hannun shi ɗauke da ledar maganin Husana da kuma injection ɗin da za a yi mata. Gaisawa suka fara yi, fuskar kowannensu ɗauke da murmushi. Kanal Yusuf ne ya karɓi ledar da Imran ɗin ya zo da ita. Sun so ya shigo daga ciki su yi breakfast a tare, amma ya sanar da su uzurin shi, hakan ya sa suka ƙyale shi. Sallama suka yi da juna sannan suka koma ciki da sauri. Cikin bedroom ɗin nasu, Dr. Harris ɗin ya shigo, ganinsa ya sa Umar da Izziya ɗin suka ba shi wuri don ya ƙarasa gaban gado. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗura ruwa a cikin alluran sirinji. Ai kuwa kamar akan idanun Husana, yana kai hannuwa zai riƙo ta, ta zabura ta shiga 'yan buge-buge. Ganin haka ya sa Izziya da Umar matsawa kusa da shi. Sai da suka rurruƙe ta da ƙyar aka samu ya yi mata allura. Yana kammala yi mata allura, nan take zufa ta shiga tsatsafowa daga jikinta. Kafin wani lokaci tuni bacci ya awon gaba da ita. Hankalinsu ba ƙaramin kwanciya yayi ba. Juyawa Dr. Harris ɗin ya tare da kallon su ya ce, Umar, insha Allah za ta ji sauƙi. Sannan idan ta farka ga medicine ɗinta nan, bayan ta ci abinci akwai direction a jikin kowane magani, sai a duba idan za a bata. Amsa mishi suka yi da to. Umar ya ce, aikinka na kyau, dakta. Sannan ya mayar da idanuwan shi akan Hajiya Azima, tun kafin ma ya mata magana ma ta ce, zan kula da su. Idan ma ta farka zan bata magani da yardan Allah. Murmushi ya sake tare da juyawa ya kalli Izziya. Mu je ko? Time kar ya ƙure mana. Na ga yanzu har ƙarfe 12 ta kusa. Nan da wani lokaci za a shafa fa. Bai karasa magana ba ganin irin kallo da Rabai ɗin ya jefa mishi. Dariya Umar yayi yana faɗin, sorry bro. Kada ranka ya ɓaci mana. Yau fa ranar farin ciki ce a gare mu. Murmushi ya kamata a gani akan fuskokinmu. Kaɗan yi murmushi mana. Cike da zolaya Umar ɗin ke mishi magana. Shi kuwa namijin sai faman tamke fuska yake yi. Daga bisani ne suka fita daga ɗakin tare da Dr. Harris. Komawa Hajiya Azima ta yi tare da samun wuri gefen gado ta zauna tana kallon su. Duk sun bi sun rufe idanuwansu kamar masu yin bacci. Bismillah goggo, ku zauna mana. Azima ce ta yi magana tare da yi mata nuni da saman beside drawer ɗinsu. Jiki a sanyaye goggon Katsinan ta ƙarasa ta zauna a saman drawer ɗin. Ita dai har yanzu bata yarda cewa Husana ce ta ciccije su ba. Azumi ce. Azima, yanzu ke ma kin yarda yarinyar nan ita ce da kanta ta gartsa ma 'yan uwanta cizo har haka? Ni na fi tunanin cewa ya sayyadi ne zo da siffar kura ya musu wannan aika-aikar fa. Mutumin nan fa ba ƙaramin takadari ba ne, bambancinsa da shaiɗan ƙaho ne kawai da shaiɗan yake da shi wadda shi kuma babu.
Wannan magana da Goggon Katsina ta yi ba ƙaramin dariya ta basu ba. Girgiza kai Hajiya Azima ta yi, fuskar ta ɗauke da dariya, ta ce, "Goggo shagali. Ai in ma shine to Allah ta Allah ba tashi ba, Allah ba zai bar shi ba. Ki kwantar da hankalinki ma, sayyadi yake kowa babu abun da ya isa musu bi iznillahi." Washe baki Goggo Katsina ta yi da alamar ta ji daɗin abun da Azima ta ce mata. Allah ya yi mana maganin la'ananne tsinanne. Azima ta amsa mata da amin. Sai wuraren ƙarfe 12:30 Husana ta farka jikinta da sauri. Kuma ma tana ta buɗe idanuwa ta fashe da kuka tana ambaton sunan su Serish da Jihad. Sai da ma aka nuna mata su sannan hankalinta ya kwanta, domin gabaki ɗaya ji take kamar ma wanda ba ta tare da su. Tuni Azumi ta kawo musu breakfast ɗinsu a cikin ɗaki da taimakon Hafsat da kuma Hajiya Azima suka ci abinci. Bayan sun kammala cin abinci, Hajiya Azima da Goggon Katsina suka bar ɗakin, ya rage saura Hafsat da ita kaɗai. Gyara musu bedroom ɗin nasu ta shiga yi, komai ya dawo normal ba kamar da ba da suka hargitsa da ɗakin. Bayan ta kammala gyaran ɗakin, wuri ta samu saman side drawer ɗinsu ta zauna tana kallon su. "Husana, ki ji tsoron Allah, jibi yadda kika raunata mu sai ka ce ma ba 'yan uwanki ba." Ja ce ta yi maganar ranta ɓace, a kule Husana ta ce, "Ai laifinku ne, saboda me za ku yi min rashin kunya? Ni ba yayarku ba ce? Umma ta ce ni ce babba a cikinku, saboda Majnun ya faɗa min cewa ni ce na fara zuwa duniya. Sai da ma na shaƙi iskar duniya da minti 5 sannan ke kika zo, daga ke kuma sai wancan uwar tsiwar." Da ƙyar take magana saboda har yanzu jikin nata da sauran shi. Guntun tsaki Siri ta ja, "Kar ki ƙara ce min uwar tsiwa, in ba haka ba zan nuna miki kalar tawa haukan mara mutunci kawai. Kuranya mai cin naman 'yan uwanta." Tun kan ta ƙarasa magana da sauri ja ta toshe mata bakinta. "Dan Allah ya isa haka, da alama baki ji jiki ba. Shi yasa ma kike ƙoƙarin tsokano mana ita, salon ma ki ja mana jinyar ta koma a gadon asibiti." Hafsat da ke zaune tana sauraron sa sai faman kunshe dariya take, domin abun ya bata dariya. Gaba ɗaya matasan gidan kowa ya shiga yin wankan Juma'a, kafin wani lokaci duk sun shirya halartar sallar Juma'a tsaf. Kowa ya ɗauki wanka na mutunci, wankan shadda, abun sai wanda ya gani. Ba kowa ne ya san da zancen ɗaurin aure a cikin gidan ba, ba kowa ya san da zancen ɗaurin auren babban yayan nasu ba, ko a cikin matasan gidan ma. Manya su ne kaɗai dai suka san da maganar ɗaurin aure, sauran kuwa ko da ma suka zo za su san ma auren, sai dai ko da ma suka zo ba su san da auren ba. Sai dai su je a masallaci a yayin da ake sanarwa. Zuba mishi ido Alexandra ta yi ganin yadda yake ta rawar jiki, ya ci uban ado cikin farar shadda, ya zura malum malum, ya sanya sabuwar hula a kan shi, ga agogo sabuwa ya sanya a hannun shi, ga haɗaɗɗiyar takalma masu tsadar gaske ya zura ƙafafuwan shi, sai faman sakin fara'a yake kamar ma wani sabon ango. Yana tsaye gaban miro, hannuwan shi ɗauke da kwalbar turare, sai bin jikin shi yake da ko ina yana feshe shi da saƙo da lungu na jikin shi, tamkar zai ƙara da turare guda ɗaya a jikin shi. Abun ya ɗaure mata kai cike da mamaki ta ce, "Darling, irin wannan ɗaukar wanka haka? Ka ji tsoron Allah, ko dai kishiya za ka ƙaro min ne?" Dariya abban su yi tare da ɗan juyawa ya kalli wurin da take zaune gefen gadon shi. Ta ƙura mishi idanuwa ko kyaftawa ba ta yi. "Ni da nake da Alexandra, me zan yi da wata ƴa mace? Ni na isa ma ne miki kishiya? Ke fata daban ce ko a cikin mata. Shi yasa lokacin da kika tafi kika bar ni na gaza samun natsuwa, kuma na ƙi kula kowa saboda son da nake miki." Yar hararan wasa ta jefa mishi tare da cewa, "Daɗin baki za ka yi mun ko? No, ba haka ba ne. I'm serious fa. Ta ya zan yi aure baki sani ba? Kamar dai wani munafuki? Wannan fa wankar sallar Juma'a ne. Ko ki ma manta cewa yau Juma'a ne?" Shiru ta ɗanyi tana kallon shi. Kafin nan ta ɗan taɓe baki tare da cewa, "Ok, na tuna. Ni dai duk da haka ma ban yarda da kai ba. Allah, ji nake kamar ma na bi kama masallacin nan na ga me zai faru." Dariya sosai Abba yayi. Bayan ya tsagaita da yin dariya ya ce, "Ashe kina kishi ne, shi kuma shi ne ma kuma kika tafi kika bar ni na ta rayuwa ni kaɗai tsawon shekaru da dama. Bai ki tunanin cewa ma zan iya ƙara aure ba a bayan ma idanuwanki? Ai na san cewa ba za ka iya ƙara aure ba, that's why ban damu ma akan ma haka ba. Na san wane ne mijina kuma na yarda da irin son da yake min. Ba zai haɗa ni da wata ba." A cikin zuciyarta kuwa cewa take, mutum ma ya kuskure min kishiya da kuwa ma na shiga gidan nan da bom, kowa ma ya rasa, sai na tashi gidan nan da bom. Suna cikin magana sai ga Junaid ɗin ya faɗo cikin ɗakin. Jikin shi na sanye da farar shadda sai kamshi ke tashi a jikin shi. Hannun shi na riƙe da hular shi. Momin su na ganin shi ta miƙe jiki na rawa, ta rungumo shi tana shafa sumar kanshi. "My baby boy, you look so beautiful. Har ma ka so ka fi daɗin ka kyau."
Ta ƙarasa magana a yayin da take raba jikinta daga nashi. A shagwabe ce, "Mommy, yanzu kina nufin Abba ya fi ni kyau? Kalle ni fa, kalle ni da kyau ki gani tun daga ƙasa har sama. Son kowa ƙin wanda ya rasa." Dariya suka yi gaba ɗayansu, abbansu ya ce, "To fa, Junaid, kishi kake da ni?" Turo baki yana faman ƙunƙuni irin na shagwababben nan. Alexander ta ce, "Wasa nake ni ma, ka fi shi kyau nesa ma ba kusa ba, ya ma isa, waye shi zai kamo ka kyau?" Ƙayataccen murmushi ya sake jin abin da ta ce. Mayar da hankalin shi yayi akan abban nasu tare da cewa, "Abban, mu tafi, kada lokaci ya ƙure mana." "To, uban sauri, mu tafi." Yayi magana tare da riƙo hannuwan shi. "Madan, za mu wuce." Murmushi ta sake tare da ɗaga masu hannuwa ta ce, "A dawo lafiya, in an je a yi mana addu'a." Junaid ya ce, "Kada ma ki damu mummy, zan yi miki addu'a akan Allah ya sa Daddy ya ƙara miki kishiya." Dan zaro ido waje tai tana kallon shi. Da sauri ya ja hannuwan abban su suka fice suna dariya. A main falon matasan gidan suka hallara gaba ɗayansu, sai kamshi ke tashi, kowannensu fuskar na ɗauke da murmushi, musamman Abu Sufyan. Shigowa Abba yayi cikin falon, hannunsa cikin na Junaid. Tun kan ya ƙaraso ya lura da cewa babu Rafael a cikinsu. Kowa sai tambayar ina babban yaya yake, saboda sun saba tafiya masallacin Juma'a tare. Gaba ɗayansu suka hallara a babban falon nasu, duk Juma'a before ma su wuce masallaci suke tafiya. Shiru, babu Rafael. Sai faman duba agogon hannuwansu suke suna kallon lokaci, har sai da Mama Shal'umar ya ce, "Bari ma na je bedroom ɗin shi, yanzu haka ma bai kammala shiryawa ba ne." Da sauri ya tunkari sama yana ƙoƙarin hawa saman benin. Suka jiyo sautin takalmansa, gaba ɗayansa suka ɗaga idanuwa sama suna kallon shi. Cike da mamaki tsanani. Tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin Iziyar ya sanya shadda a jikin shi ba. This is the first time da ya fara sanya shadda a jikin shi. Tabarakallah ahsanul khaliqin. Gezina ce sky blue mai ɗauke da ido, mai ɗaukar ido, wadda Serish ta taɓa ɗauko mishi a kwanakin baya don ya sanya amma ya ƙi sanyawa. To yau dai ita ce ya sanya a jikin shi, babu hula a kan shi, amma fa ba ƙaramin kyau sumar kanshi ta yi ba. Ya yi mata gyara na musamman, hannun shi kuwa na sanye da wani diamond watch ɗin shi. Yayin da kafar shi ke sanye da penny loafer. Tun kan ya ƙaraso downstairs ɗin, ƙamshin turare ya gauraye ko'ina, yadda ka san tauraro a cikin taurari haka ya bayyana. Tafiya yake gently tamkar bai san baya son taka ƙasa. Fuskan nan tashi a ɗaure, babu fara'a ko misƙala zarratin, sai ka ce ma ba yau ma zai angwance ba. A hankali yake tattaka stairs ɗin yayin da yake manna links ɗin hannun rigar shi. Ko da ya karaso cikin falon, ba tare da ya kalli kowannensu ba, ya nufi hanyar fita daga main falo ɗin. Murmushi abban su ya saki a ran shi ya ce, "Rafahid kenan." Ba tare da bata lokaci ba suka fito waje gaba ɗayan su, dama already motocin su na nan jere nan, kowa ya buɗe motar shi ya shiga. A jere motocin suka fice daga cikin gidan ɗauke da jiniya. Alhamdulillah, alhamdulillah, a yau Juma'a babban dubban jama'a sun shaida ɗaurin auren Rafa'id Salahuddin Hussein tare da amaryarsa Serish Salahuddin Abu Sufyan. Bayan idar da sallar Juma'a aka ɗaura auren nasu, sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya tsakaninsu. Finally, Rafa'id ya yi aure da Serish. Fitowarta kenan daga cikin toilet ta ji gabanta ya faɗi ras. Da sauri ta kai hannuwa ta dafe saitin zuciyarta, kamewa ta yi a bakin toilet ɗin ba tare da ta motsa ba. Jata ke zaune a saman dadduma, da alama ma ta kammala idar da sallah, jikinta na sanye da hijabi maroon color. Ta ɗago hannayenta sai faman addu'a take. Tun kan ma ta kammala ta lura da halin da Serish ɗin ke ciki. Tana shafa addu'ar, da sauri ta miƙe ta tunkare ta. "Serish, lafiya? Me ya faru ne?" A ɗan ruɗe ta tambaye ta. Serish kuwa sam ta gaza buɗe bakinta ta yi magana saboda yanayi da ta shiga, gaba ɗaya jikinta ya yi wani irin sanyi. Riƙo hannuwanta jaɗin ta yi tare da cewa, "Serish, wai lafiya? Ki amsa min mana." Lumshe idanuwa Serish ta yi, a hankali ta shiga sauƙi ajiyan zuciya. Daga bisani ta ɗan ware idanuwanta tana kallon fuskar Jihad da ke tsaye a gabanta. "Ko kin fama ciwon ki ne?" Girgiza kai Serish ta yi alamar a'a. Tun kan ta ce, "Jihad, ina fitowa daga cikin toilet ɗin nan na ji gabana ya faɗi ras, kuma na ji jikina gaba ɗaya ya yi mun sanyi. Ban san me ya jawo hakan ba." Ki ci gaba da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarki. Insha Allah babu abin da zai faru da ke face alkhairi.
Ta ƙarasa magana tare da janyo Serish ɗin har zuwa cikin gefen gadonsu, ta zaunar da ita, sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, bari na ɗauko miki kayan da zaki sanya." Amsa mata ta da to, kafin nan ta mayar da idanuwanta akan farin tawul ɗin da ke sanye a jikinta, ta ƙura mishi idanuwa tana kallon shi. Zuciyarta ciki fal da fargaba, ita kanta bata san dalilin faruwar hakan ba. Jin an turo ƙofar ɗakin su yasa ta yi saurin ɗagowa don ta ga wane ne. Hajiya Azima ce ta shigo, hannunta riƙe da shopping bag fara, fuskan nan ɗauke da murmushi kamar wadda aka yi ma albishir da gidan aljanna. Murmushi Serish ta saki, da sauri ta miƙe tsaye tana gaishe ta. "Ina yini, Anti Azima?" Bata amsa mata gaisuwar tata ba, sai cewa ta yi, "Me nake gani haka? Amarya sanye da tawul? Ko baki san cewa an ɗaura aure ba?" A ruɗe Serish ta ce, "Anti Azima, ban gane me kike nufi ba. Na ji kin ce an ɗaura." Dariya Azima ta yi tare da cewa, "Subul da baka ne ba. Ban san ma na faɗa ba. Ina so in ce ko an ɗaura abincin lunch ne. Ashe Azumi ba ta na a cikin ɗakin nan. Ina yini, Anti Azima?" Ja ce ta yi maganar a yanda take ƙarasowa wurin su, hannunta riƙe da wasu riga da wando na toki da ta ɗauko ma Serish. "Lafiya lau, Jihad. In ce ko ke za ki sanya waɗannan kayan na hannunki?" Girgiza kai Jihad ɗin ta yi tare da nuna Serish, ta ce, "A'a, ba ni zan sanya ba. Serish na ɗauko musu don ta sanya." Cike da zolaya Anti Azima ta ce, "Kin taba ganin inda amarya ta sanya waɗannan kaya a ranar ɗaurin aurenta?" Cike da mamaki suka da baki wurin cewa, "Amarya kuma?" Da sauri Azima ta ce, "Kai, mantawa fa nake, wani fim na kalla yanzu. To yarinyan cikin fim ɗin ce aka ɗaura mata aure a yau Juma'a ba tare da saninta ba. Abun ne ya tsaya mun a rai, shi yasa ma nake ta sako azancin." Murmushi suka saki gaba ɗayansu. Ja ta ce, "Amma gaskiya na tausaya mata, anti. Me yasa za a yi mata aure ba tare da saninta ba? To idan ita ba ta son mijin fa da aka ɗaura mata, za ta iya kashe kanta ne? Idan ba ta son mijin da aka aura mata ta kashe kanta fa to eh." Yanayin yadda jaɗin ta yi maganar, fuskarta da alaman tausayi. Sirish ta ce, "Ni ma abin da nake son cewa kenan. Zai iya yiwuwa ma akwai wanda mata ke so, hakan ba ƙaramin illa zai yi mata ba." Murmushi ya ji Azima ta tana kallon su har sai da ma suka kai ƙarshen maganar tasu, sannan ta ce, "Kun ce wani abu nan. Amma idan mijin ya kasance kamar babban yayan ku fa, kuna tunanin akwai macen da za ta iya rejecting ɗin auren shi?" Kallon juna suka yi kuma yi kafin nan Ja ta ce, "Gaskiya zai yi wuya, Anti Azima. Ai babban yayanmu na daban ne shi, ko a cikin maza zan iya cewa ma duk macen da ta mallake shi ba ƙaramin mai sa'a ba ce, ‘yar baiwa ce, kuma ita jinin nasara ce, da ƙafarta ta dama ta shigo duniya." Dariya sosai Hajiya Azima ta yi jin yadda ma ɗin ke zuga zuzu ta SGR. Duk da an ce abincin wani wai gubar wani, zai iya yiwuwa ita yarinyar ba ta ra'ayin namiji irin shi, ba wai don bai kai ba. Katse ta Hajiya Azima ta yi da cewa, "Kamar ya kenan?" Sirish ta ci gaba da cewa, "Yanzu kamar a ce ita yarinyar ta fi son baƙin namiji dogo, sannan wanda baya tara sumar kai, kuma ta fi son namiji mai yawan fara'a a fuskar shi, ko kuma a ce ita yarinyar ta fi son ta auri wadda ma baya riƙe da mukamin soja. Ya abun zai kasance? Za ta yi farin ciki idan ta samu kamar babban yayanmu? Amma ta wani ɓangare bai yi daidai da ra'ayinta ba." Tana kai ƙarshen magana Azima ta ce, "Kamar ke kenan. Kina nufin ba kya son namiji kamar babban yayanku?" Ta yi tambayar cike da fargabar amsar da Sirish ɗin za ta bata. Sunnar da kai ƙasa Sirish ta yi tana wasa da yatsun hannunta, yayin da fuskar ta ke ɗauke da ƙayataccen murmushi. Wannan ne ya tabbatar mata da cewa tana ra'ayinsa. Dariya Hajiya Azima ta yi tare da ɗago da shopping bag ɗin da ke a hannunta ta miƙa ma Sirish. Wedding gown ce a ciki tare da takalmanta. "Zuwa bayan la'asar, da zaran an kammala sallah, zan zo in taimaka miki wurin sanya rigar, sannan da kaina zan yi miki kwalliya, kin ji?" A ruɗe Sirish ke kallonta don ma bata gane inda zancen nata ya dosa ba. Ita kanta jihar abun ya ɗaure mata kai. Ganin yadda suka saki baki suna kallon ta yasa ta yi saurin cewa, "Oh, na ma manta ban sanar da ku ba. Wani wasan kwaikwayo ne za mu yi yau a cikin gidan nan don nishaɗi. That's why we choose you to be our bride in the drama." Wani irin farin ciki ne lulluɓe Siri, cike da zumuɗi ta karɓe bag ɗin tana faɗin, "Amma abun zai ƙayatar sosai. Dama ina son in ga na sanya wedding gown. Ashe da rabon yau zan sanya ta. Babbar magana." Ja ta ce, "Gaskiya abun zai ba da citta, yau kam za mu sha hotuna har ma bidiyo idan ma kuna so za a yi. Ni bari ma na wuce kicin wurin Azumi." Tana ƙoƙarin fita ta tuna da Husana, da sauri ta juyo tare da kallon ta ce, Ya jikin ki Husana? Na ga sai bacci ma take yi tun da dai na shigo ban ma ji alamar ta yi magana ba. To ya jikin nata? Da alama jikin da ya sauƙi kan ko? Ja ta ce eh, ta ji sauƙi sosai. To ku ya jikin naku? Ai mun ji sauƙi, suka da baki wurin bata amsa. Jinjina kai ta yi tare da kama hanyar fita da tana cewa to Allah ya ƙaro sauƙi. Suka amsa mata da amin. A saman gado sai ta ajiye shopping bag ɗin, sannan ta karɓi kayan da Jad ɗin ta ɗauko mata ba tare da ɓata lokaci ba ta zura riga da wandon a jikinta, red color ne, ba ƙaramin kyau suka yi mata ba. Gaban dressing mirror ta je wurin da ta ijiye ribbon ɗinta before ma ta shiga wanka, ta ɗaukar sa tare da zura shi a cikin hannunta. Sai da ma ta fara tattara gashin kanta ta sanya ribbon ɗin ta ɗaure shi ta mau. Ko dai in tashi Husana ta yi wanka ita ma. Kin ga ko sallah ma bata yi ba, a cewar Jad. Siri ta ce ko ma baki tashe ta ba, yunwa ma za ta tayar da ita ne, ki bar ta kawai. Kada ma ki tado mana jangwangwan, don wallahi tallahi yarinyar nan da kike kallon ta fiye da tunanin ki ta wuce nan. Baiwar Allah, ina tausayi, ina tausayin ta, wallahi tausayi take bani. Duk ma in na tuna yadda ma ta samu ciwon haukanta ko sai in ji idanuwa na suna cikowa da kwalla, a cewar Jihad. Sirish ta ce ni kaina ina tausaya mata sosai, amma ina ji a raina cewa wata rana Husana za ta dawo cikin hankalinta ne. Sannu a hankali, haka muke fata insha Allah. Suna cikin magana jiniyar motocin da ke shigowa cikin gidan ta karaɗe kunnuwansu da ƙarar gaske har cikin dodon kunnuwansu. Su babban yaya ne suka dawo daga sallar Juma'a. Bari leƙa in ga wankan da ya ɗauko yau. Cike da farin ciki Siri ta yi magana tare da juyawa ta nufi window. Jahan ma ta bi bayansu. Janye da labulai suka yi. Jahan ma ta bi bayanta. Janye labulai suka yi sannan ta zuge musu glass ɗin. Baza idanuwa suka yi suna kallon abin da ke wakana a farfajiyar gidan nasu. Da gudun gaske motocinsu ke shararowa saman titin da zai kawo ka har wurin parking space na gidan, tun daga bakin gate ɗin titi ya fara. Wallahi abun kamar a shirin fim, ja ce ta yi magana, abun ba ƙaramin burge su yayi ba. Lokacin da motocin suka ƙaraso ciki a wani slow suka tsaya a jere, kowanne zai fara fitowa, bari ma mu zuba idanuwa mu ga wankan su babban yaya, a cewar Serish. Ja ta ce ni har ma na fara ƙosawa in ga wankan da daɗin mu ya ɗauka yau da kuma ma wankan baby Junaid. Suna cikin magana wani gabjejin soja mai kiran Samudawa ya buɗe motar farko. Abban su Junaid ɗin ne ya fito. Other side ɗin kuma Uncle Abu Sufyan ne. Fuskokin su ɗauke da murmushi yadda ka san gonar auduga haka suke dariya. Bayan su kuma sai motar da ke bin bayan tasu, abokin abban su ne Tafida tare da abokin Umar Adams da kuma ma Shatima. Daga motar su sai motar Marshal Umar. Zuba ido su sai ɗin suka yi suna kallon ya Umar ɗinsu. Ganin ya fito daga cikin motar ya kuma zura hannayensa a cikin motar. Jim kaɗan sai gashi ya kinkimo Junaid tare da aza shi a saman kafaɗar shi. Waro ido waje sai suka yi, ja ta ce mun shiga uku. Me ya faru da baby Junaid ɗinmu? Ko dai bashi da lafiya ne? Kalli fa da yadda Umar ya ɗauko shi a saman kafaɗar shi. Yanzu haka rigimar shi ce. Na san Junaid sarai har goya shi zai iya cewa ayi. Yadda yake jin kanshi kamar jinjiri. Sirish ce ta yi maganar fuskar ta ɗauke da dariya. Ja ta ce wannan fa ba abun dariya ba ne. Tun da kika ga an ɗauko shi a saman kafaɗa to tabbas akwai abun da ya faru da shi. Ni dai kan Allah ya sa lafiyarsa ƙalau. Sirish na ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana ta hango Armstrong ya fito daga cikin motar Eziyar. Da sauri ya zagaya tare da buɗe mishi motar, zuba idanuwa yayi yana jiran fitowar shi. Ita ma zuba idanuwa ta tana jiran fitowar shi. A hankali ya zura kafarsa ɗaya waje, almost mintuna 5 tukunna ya ƙarasa fitowa daga cikin motar gaba ɗaya. Gabanta ne ta ji ya faɗi ras, ba ita kaɗai ba ta Jihad ya tafi da imaninta. A ruɗe Siri ta shiga yarfa hannuwa ta ma rasa ma abin da za ta ce. Jos specialist. Ta ce ta yi ƙoƙarin cewa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Gaskiya babban yayan mu duniya ne. Irin wannan ɗaukar wanka haka? Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa sanin mutumin da shadda ta yi ma kyau sosai irin babban yayanmu ba. Sai kuma ya Umar, wankan shadda ba ƙaramin kyau yake masa ba. Ko dan ma suna da ƙirar jiki mai kyau ne. Ko da yake shi ma fa ya Yusuf ba ƙaramin kyau shadda take mishi ba. Kin san shi wani irin sanyin kyau ne da shi na miskilai. Kai ko ma na su wane ne, duka duka a nan wurin za mu dakata.
Ai dai na riga da na sallame ki ko? Na miki guda biyar ɗinki da na miki alƙawari. Kuma labarin ma fa ya kusa ƙarewa fa. Ba wai ina nufin ya ƙare ba fa, ya kusa ƙarewa, kuma ba wai kusa kusa sosai sosai ba. Domin kar ku saka rai kusa kusa sosai sosai ne. Ba kusa kusa sosai sosai ba, akwai ɗan nisa gaskiya. Sai dai ba sosai sosai har can ba.